Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai muna tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci da wanda suka shuɗe da ma kuma wanda suke fafata damben yanzu haka. To kamar yadda kuka saba kuke gani, kuma yau ma mun ƙara cafko Bahagon Mai Bulala, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Mai Bulala dai, in ba ku manta ba, kwanakin baya mun tattauna da shi inda muka ce muku yana neman Alƙanin Bello a ruwa a jallo. To yau ma gashi mun duro garin Katsina, kuma mun ƙara taukar Bahagon Mai Bulala, inda muke tare da Bahagon Mai Bulala, kuma muke akwai wasu 'yan tambayoyi da wasu batuttuka wanda muke ji, kuma za mu tambayi Bahagon Mai Bulala shin wannan batuttuka da muke ji daga bayan fage haka ne ko ba haka ba ne. Yanzu dai masu kallo, gashi ga mu kuma tare da Bahagon Mai Bulala ɗin. Bahagon Mai Bulala, barkanka da shigowa wannan fili na mu tattauna. Kamar kullum dai yanda aka saba, ni mai tattauna sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Bahagon Mai Bulala, barkanka da shigowa wannan fili.
Yawa, barka ne.
Yawa. To Bahagon Mai Bulala, gashi na same ka a garin Katsina, kuma inda nan tattauna da kai bisa wasu batutuwa. Da fatan ka shirya wannan tattauna da za mu yi.
Eh ma, na shirya.
Na'am. To Bahagon Mai Bulala, da farko zan so ka ambaci cikakken suna kamar yadda muka saba tattauna.
To ni dai sunana na gaskiya sunana Abubakar. Sunan babana Mukaila. Sunana kenan na gaskiya.
Ka samu Bahagon Mai Bulala daga ina kamar yadda muka saba?
Bahagon Mai Bulala sunan mai gidana ne, to tun da ni mai gidana ne, ni ma shi yasa ake kira na da wannan suna.
Haka ne. To Bahagon Mai Bulala, gashi mun tsince ka a garin Katsina inda kake fafata dambe, kuma kai ɓangaren Gurmaɗa kake, kai ɗan jihar Jigawa ne kuma ka tsinci kanka a ɓangaren Gurmaɗa. To sai gashi wasu batutuwa na fitowa cewa wai za ka koma kudu. Me gaske wannan batutuwa cewa za ka koma kudu, inda damun garinku Kudawa ne suka fi yawa, ana cewa za ka koma kudu, gaskiya ne?
Eh, gaskiya ne. Ai akwai lokacin da muka je can garin mu ne wani dambe. To garin gaskiya daga kudu sai arewa ne. To ban san ma Gurmaɗa ba, sai ga mun tuɓe ni da wani aboki na da muka je gefe, suka da an ce wai Gurmaɗa ne. Shine suke tambaya ta wai dama ba kudu nake dambe ba. Na ce to ai duk damben da kuke gani ba kudu nake bugawa ba, Gurmaɗa nake bugawa da mu. Shine suke ta mamaki, suke ta cewa wai gaskiya ya kamata in koma kudu, in koma kudu. To kuma shine da babana shi ma fara nuna ne, ya ce ai ba wani abu ba ne, duk inda Allah ya sa ka kawai abin da zaka samu zaka samu. Ko Gurmaɗan ne ba wani matsala ba ne tun da wasa ne.
To yanzu ai an ce su Kudawa suna nan suna bikonka na cewa lalle lalle ka koma kuɗin nan. Har yanzu zuciyarka bata koma karyewa cewa lalle zaka koma kuɗin ba, kana nan a Gurmaɗan, ko kuma dai zuciyarka tana nan tana wasu wasun cewa zaka koma kuɗin nan ko ba za ka koma kuɗin nan ba?
Gaskiya ni wallahi zuciyata ba ta wasu wasan zan koma kudu tsakani da Allah. Saboda gaskiya na jima, na kai yanzu shekara 5 ko 6 ko ina ma da fara dambe na. Ka kuma tunda na fara a Gurmaɗa na fara. To ni gaskiya ina ganin abu ne mai wahala ni yanzu a ina nake ji in bar ƴan uwana da muka saba da su, in bar mutane na su da ɗanmu na Gurmaɗa, in ce na koma kudu. Gaskiya ina ganin ni ba zan ji daɗi ba, dan ban ma gani nake gwara na bar inda zan iya maka.
To Bahagon Mai Bulala, ana ganin fa su garinku, wato Haɗeja kenan, ko in ce Jigawa ma gaba ɗaya, ko in ce Haɗejan dai, yawancin Kudawa ne. Ba ka ganin wannan ba zai zama maka wani abun gori ba idan ka koma gida, ko kuma a ce ka bar damben ma gaba ɗaya ka koma gida, ba zai zama maka wani abun gori ba?
Babu wani abun gori a ciki, ai wasa ne. Ko ba ga ba wani abun gori, kawai duk dai abun da inna Allah ya saka haka za ka yi haƙuri ka zauna. To Gurmaɗan ma da abun da nake samu ina samu ko ina. To me yasa ni Gurmaɗan ma zan ce alhamdulillah, idan ƙara musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da ba na samu a ɓangaren Gurmaɗa. To don haka ban san a ɓangaren kuɗin ma ba lallai in samu ba, saboda kana taka Allah na nashi.
Yanzu misali idan aka ce yanzu Kudawa supporters sun samu wata miliyan 1 mai ƙwari aljihunka, sun kanga maka aljihunka, sun ce suna so ka koma kudu, ba za ka koma ba?
To gaskiya dai ai ko ba haka ba, kuɗi mutum kowa kuɗi yake nema a wannan harkar da ga muna yi. To amma tunda dai ni dai gaskiya ne nake yanzu abu ne mai wuya gaskiya in bar Gurmaɗa in koma kudu ko kuɗi ba, saboda a lokacin ma da aka mun magana akwai wanda suka nuna za su ba mu kuɗi, za a mana ajo.
Ai kila ba hago kuɗin yan ƙanana ne ake cewa za a baka, a samu wata miliyan 1 ko miliyan 1.5 a baka, zaka zai ina ga kila zaka koma.
Yi wallahi gaskiya kan Amma dai ni gani nake yanzu gaskiya ba wai ƙaramin kuɗi za a bani ba in dai ana son koma kudu in ansa, saboda gaskiya na saba da Gurmaɗan, kowa ya sani, na san kowa. Ya za a yi in koma kuma in ce da ƴan uwana zan dinga wasa? Wanda kuma dama ana iya yin ma damban da, amma in dai ba ta haɗa dole ba, irin ko an je festival ɗin nan ko irin damban gasa haka, in mutum ya ce ba zai bari ba, kaga shine ake yi da ɗan uwa da ɗan uwa. To mun dai ba irin wannan ba, gaskiya ni ina ganin ba zan iya canzawa daga inda nake in koma wani guri ba kuma in dinga wasa da ƴan uwa ba.
Misali su waɗannan ɗan dambe wanda suke ɓangaren Gurmaɗa, ai za ga a junansu ma suna dambe. Misali suka koma garurrukan su irin su Birnin Kebbi da sauran su, ga suna dambe a junan nakin su. To ai kila in ka bar Gurmaɗan ka koma kudu, yin dambe da su bai zama wani sabon abu ba, tunda da su suna dambe a junansu.
Eh, gaskiya haka ne, amma dai ai ba za ka ji daɗi ba, za ka jima kana jin wani iri, saboda dole ka san da sabon zama ne, ko ba ga yi ma yanzu akwai wani ɗan damben mu nan Katsina, Silan Kurawa, haka da ya koma Gurmaɗa. To amma shi ma yanzu da ya saba ma tun da ya jima, amma shi ma lokacin da ya koma za ga ma ko lola bai yi, baya jin daɗi, saboda ya ga abin da ya faru, shi yasa nace to amma shi kenan. Ni dai gaskiya babban dalili ne zai iya sa wai ko iyayen na ne suka ce na koma kudu inda ina so in ci gaba da damban, to nan zan iya bin maganar su, amma in dai ba su ba, su ma sun ce kawai in zama ra'ayin da nake.
Kusan za mu iya cewa wani abun Bahagon Mai Bulala ba sabon abu ba ne. Dan dambe ya tashi daga wani waje, ga kwana-kwanan nan ma wani yaro ana cewa Zazu wanda yake dambe a ɓangaren Jamus, ya tashi ya tsallaka ya koma kudu, har kuma gashi ya zo yana dambe da abokansa ne ma, wanda su da abokansa ne ta suke yawo. Kuma ya wani abun da aka ce ka ya zama sabon abu a wurin?
Eh, gaskiya ne, haka dai mana. A yadda yawa ana yi, duk inda ka ga dama za ka iya komawa, tunda dai babu wanne ya saka ko. To amma gaskiya ni din ina dan jin ba zan ji ba daɗi ne in na koma, saboda gaskiya ni ba zan iya haka ba. Gani nake kaman zub da mutunci da ayin da ka saba da shi, kawai don wani ƙaramin dalili ka tashi ka bar gurin ka koma wani wuri, na gaskiya ba zan ji daɗi ba.
Yanzu a ɓangaren Gurmaɗa, wane ne kake jin nauyinsa a ɓangaren supporters ɗinku? Waye kake jin nauyinsa wanda shi kake ganin cewa gaskiya dan shi ba za ka yi tsallake ka koma wani waje ba, dole kana Gurmaɗa? Wa kake jin nauyinsa a wurin?
Gaskiya suna da yawa.
To kamar suwa da wa?
To akwai mai gida Sauƙi Fish, akwai Dakta Gurmaɗa, akwai ciyaman Gurmaɗa, akwai DCO kan Giwa. Duk suna nan, manyan Gurmaɗan mu ne, don ba mu da kamar su a nan ma Katsina, kai a ko ina ma, inda duk suna zuwa su kalli wasannin. To gaskiya ni ina jin nauyin wa'annan mutane hudun ko zuwa biyar. Akwai kuma yan damben mu da yawa, su Shagon Yalo Dan Suru, su Shagon Auren Tunga, su Bagon Mai Takwasara, su Dogon Awilo, su Manan Garkuwa, su Garkuwan ma, duk gashi muna tare da su. To ni wallahi ina dan jin nauyin saboda mun saba da su sosai fiye da yadda kake tunani. Ka san dole kowa zai so dan uwan shi ba. To mun saba da su sosai. Ni gaskiya ba ƙaramin dalili ne ba zai isa in rabu da su ba in koma wani gurin.
Idan yanzu kuka je festival ta haɗa ku, misali ka je damben da ake fafatawa national festival, tunda ka ce baka son kai dambe da ɗan uwanka, sai dambe ta haɗa ka da wani ɗan uwanka, ko misali ma a ce Bahagon shi Mai Bulalan kansa, za ka iya dambe da shi?
A wannan gaskiya ni a yanzu nake gani zan iya, ba abin da ba zan iya ba inda ta wannan ɓangaren. In dai mun je wani guri mun yi dambe, mun dawo gida mun zauna tare, ai ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? Wannan wasa ne dan ma wannan rana ɗaya. To amma yanzu in na koma wani guri, ka ga shi kenan har kuma lokacin da zan daina. To kaga wannan
Yanzu idan dambe ta haɗa ka da mai gidanka Bahagon Mai Bulala a festival, za ka iya dambe da shi?
Zai iya ban mun, zan iya ban mar, kuma za mu iya yi, saboda dai ai tun da ya san to muke wasan dambe ma tun kafin ma na yi ne, kuma ya bugan na bugai, a gane? To muna iya yin wannan
Ana ganin misali irin su Bahagon Mai Takwasara da sauransu sun je festival, dambe ta haɗa su da masu gidajensu, amma sun isi dan ban ka kalla ga keja ne. Akwai wasu da yawa dai wanda ba su yi dambe da masu gidajensu ba, kuma gashi kai ka ce zaka iya buga da dambe, kuma kana cewa kai ba za ka iya komawa wani waje ba kai.
To ai wannan dalilin da nake gaya ma ni shine, kaga akwai dalili ɗaya da yasa zan iya dambe da shi gidana, saboda tun kafin ma ni na san ma me nake a damben, shi yana takawa da ni, ya dinga nuna min gurin duka, ya dake ni ma ni ma in rama. Kaga to ko damben gaske za mu yi, za ta tashi ne kamar wasa tunda an saba, shi yasa.
To misali yanzu a wannan harka ta dambe, kusan za mu cewa harka ce ta neman arziki, harka ce wacce kuma kukan ku kuna kiranta wasa. A yankin birnin, tunda an fi sanin cewa Gurmaɗa sun fi yawa a Birnin Kebbi da su musamman dai Birnin Kebbi.
Sokoto.
Eh, Sokoto. Sokoto ma aje maganar Sokoto, saboda Sokoto akwai jamawa da yawa. Birnin Kebbi da Gurmaɗa sun fi yawa.
Ka taɓa zuwa birnin Kebbi, ka zauna a birnin Kebbi ka daɗe kana wasa?
Gaskiya ban taɓa zuwa birnin Kebbi ma ni a duniya tun da nake. Amma dai gaskiya ina so na je, saboda na ga an ce akwai manyan supporter ɗin mu a can na Gurmaɗa, suna mana, suna yin alheri sosai, kuma suna nuna min ni ma ya kamata na je, don muna waya ma da wasu daga cikin su. To lokaci ne kawai shi yasa, amma in Allah ya yarda in lokaci ya kwanan nan ma zan je, saboda ba dama can ne ban je ba, amma ko ina da ake dambe a Najeriya na jejje.
Ana ganin kamar ku ɓangaren ku na Gurmaɗa kun fi yin dambe da Arewatawa, me yasa?
Eh, to gaskiya dai mun fi yin dambar arewata saboda su suka fi yawa. Kudawa ba su da yan damba da yawa sosai wanda dai manya ne. Sai arewata suna da manya, suna da yara sosai. Shi yasa mu ma muna da yawa, shi yasa muka fi yi tsakanin mu da su.
Abu ana ganin kamar akwai wani zumunci ma da kuka kulla tsakanin ku da Kudawa, kamar zumuncin in kun je wasu garuruwa, misali kamar irin su Kano, ana ganin kamar ba kwa dambe, ko Kudawa sun kama ku za ku ba kwa ba su dambe, kuma ba kwa za ku kama su dambe, amma kun fi kama Arewatawa. Me yasa wannan abin ya zama kamar ruwan dare a wajen ku Gurmaɗa?
Eh, to gaskiya wasu yan lamban da yake haka, ni gaskiya duk wanda aka haɗa ni da shi, ko a kudu ko a arewa, to in dai na san muna damba za mu yi, saboda ai dama ana yi. Amma ni ba wanda nake cewa ba zan yi damba da shi don wani dalili, a'a, don yana kudu ko kuma don yana arewa ba. Da kowa yi in ta kama yi zan yi, saboda dama ai Gurmaɗa ne mu, da kowa muna yi.
Haka ne. Yanzu zan so a ka lissafa min wasu lissafi, misali a ce tun da ka taso damben nan, na san a Gurmaɗa kake dambe ko baka tsallaka wani waje ka je kudu ba ko ka je arewa. Ka ɗan lissafa min waɗanda kai wasu mugayen kisoshi a ɓangaren kudu da kuma arewa.
Wanne kisosi kuma?
Eh, mugayen kisoshi.
Eh, Gaskiya na ɗaya kisosi ne ma da yawa gaskiya a ɓangaren kudu da arewa.
Ka lissafa min daga farko.
Eh, to gaskiya a arewa na ɗan yi kisa kisa da yawa, don ni kudawan ma mun yi dambe da su da yawa, amma dai wani ba bai kisa ba. To arewa ne da gaskiya na yi kisosi da yawa, kuma wannan kisosin ai ba yana faɗa ba, kowa ya san da
Ya ka lissafa masu kallo, kila wani bai gani ba, kila wani zai ji daga bakin wani, kila wani za a ce ƙarya ne, amma aka ji daga bakin ka za a ce eh gaskiya ba gashi ma mun ji da bakin sa cewa ya ce ya bugewa ne, ya bugewa ne, ya bugewa ne.
Eh, gaskiya ne. To ni kisosuwan da na dai ai ba za su yi ba gaskiya, wasu ma duk na manta, amma akwai dai abin da sai dai kawai in zaka ce dai wacce nake jin daɗi, wacce in na tuno kisan da na yi zan abin zai burge ni, zan ji daɗi. To wannan ina da su da yawa, amma wanda kuma dai na bubbuge gaskiya ni ban iya kawo su ba saboda ba a da
To wace kisan ce ka fi jin daɗi? Ba za mu zo kan wannan, wani kisa ce ka fi jin daɗi a harkar dambe tun da ka fara dambe?
Eh, gaskiya ni kisa ɗaya ce na fi jin daɗin ta, kisan wani yaro babu a watan Mamman ɗin nan, saboda yana takura min da dambe da shi kuma baya tsayawa. To Allah ya bani sa'a na mar kisa uku ma a tattare. To wannan kisa duka ina jin daɗi, saboda ai in na tuno abin da yake mun, yana takura ni, in na zo zai ga kaman ko ban san dambe da shi ne. To ni kuma shi Allah yake bani sa'a, duk ranar da na bashi dambe sai na buge shi. Yana takura min, kuma yanzu da ya ga abubuwan yayi yawa ya ƙyale ni da kanshi, ya san na farko shi. To ina jin daɗin wannan kisan, saboda da ban yi ba da ba zan kwaci yanci na a gurin shi.
Haka ne. Misali idan muka zo, akwai kisan da kai wa Alƙalin Bello, ita ba ka na ji baka lissafa ta cikin kisan da kake jin daɗi ba.
Ina jin daɗi mana, amma dai ita wannan kisa gaskiya ni ba ma ni so dan ba, shi ya takura ya an yi dan ba. To kawai kuma Allah ya bani sa'a akan shi na maduka da. To kaga wannan kisan ita ma sa'a ce sosai da kuma nasara, ko ba haka ba, da Allah ya bani.
An ce wannan damban har yanzu ba maimaici, an ce ka ƙi yadda a maimaita har
Ba na ƙi yadda a maimaita ba ne, har yanzu ba a haɗin da za a maimaita ba. Mun haɗu gurare da yawa bayan wannan damba, amma bai kama ni ba, ban kama shi ba.
An ce in ya kama ka dariya kako kake kawai ba ka kai za ka bashi.
Ni wallahi tunda nake bai taɓa kama ni ba, amma raba ma dai aka haɗa mu dambe har mun ɗaure ma an sa salatif, aka ce ranar ta sama za a yi damben 150,000 da ni da shi. To ranar Asabar kafin ma ranar ta zagayo ya wuce shi.
Ka lissafa, ana ganin akwai ɗan dambe wanda yanzu kusan aka ce ya takura maka, kana da fushinsa har yanzu, shine Ramadan Garba Ramadan. Ya kake jin fushi ko kuma ya kake jin Ramadan Garba Ramadan akan harkar dambe yanzu? Ana ganin ya takura maka.
A gaskiya ni babu wani magana takura ni da shi. A inda yana nan da tunin mun yi dambe, ya zo Katsina ya kama ni dambe, kuma ni ma na bashi dambe. To Allah ne bai an yi damben ba kuma ya wuce. To amma in da ya dawo ni ina nan ko kuma ma ina ne, duk za mu haɗu, na san kuma za
An ce Ramadan ya ma kisan da kusan za mu iya cewa har yanzu baka manta ba, shine kisan da ya maka a damben sarauta. An ce wannan kisan yana zuciyarka har yanzu, kana da fushinsa, haka ne?
Gaskiya kisan nan ina da fushin shi sosai fa, saboda gaskiya ban ji daɗi ba. Na so a Allah na so na samu nasara a damben, saboda ni ma ina tunanin zan samu wani abu.
Sai ya zo ya cire ka.
To Allah ne bai ba kawai dai, shine Allah ya
Ya kaji a wannan ranar to da Ramadan ya cire ka?
Gaskiya na ji haushi sosai kuma na yi mamaki. Shine kawai na yi haƙuri, na roƙi Allah, Allah ya ba mu sa'a zuwa gaba.
An ce lokacin da ana gobe za ku taka damben ma kana cewa ka yi da Ramadan ma kusan duka ɗaya za ka masa, kuma sai aka ga ya zo shi ma duka ɗaya. Gaskiya ne ka faɗi wannan magana?
Eh, gaskiya ni ai ba zan ce wai ina cika baki ba, ba wani magana cika baki, amma na san cewar gaskiya da a ce na sami yadda nake so a damben, da ko duka gudan ne zan yi ma. To Allah ne kawai dai bai yi zan biye shi ba biye ni.
Akwai wani al'amari wanda kusan za mu iya cewa shine ba mutane mamaki a wannan damben naku da Ramadan. Kusan za mu iya cewa damben neman na uku ne ko? To, kusan za mu iya cewa a damben nan an ga kai shiri, an ga a kashe garin gidan dambe, kashe da akwai damben nan ma baka shigo gidan dambe ba, an ce ka tafi wajen malamin ka. To da ka je wajen malam, malam ya tabbatar maka cewa zaka kisa a damben nan, ko kuma dai ya ce maka damun gaskiya damben nan akwai matsala?
Ni wallahi babu wani abu da aka nuna min da zan samu matsala a damben, saboda ni ma lafiya lau nake ji damben. To kawai dai damben nan ai ni ban wani damu ba wannan damben, saboda faɗuwa a ɗaga ni ba na kasa ɗaga kaina, shine zan dinga jan haushi in na tuno da ina so in rama. To amma kisan da zan dafa in tashi, ni duk wannan bata dame ni ba, saboda ni ma ina yi ma wasu sosai, kuma dole ai dama mai yi za a ma.
Ka lissafa kisan da kai wanda su ne suka yi ma daɗi. To kai kuma wanne kisa ne aka yi maka a harkar dambe tsakanin kudu da arewa? Wanne kisa ne wanda wani ya ma wanda shi ne ya fi baƙin ciki maka a zuciyanka?
Eh to gaskiya ni yanzu ni ban san wanda zan ce wai wanne. Akwai dai gaskiya lokacin da ina sabon ɗan dambe, akwai wanda ya ɗan bubbuge ni, wani Bahagon Basiru, Bakude ne. To gaskiya ya ɗan bubbuge ni lokacin da ina sabon ɗan dambe, lokacin da na fara.
Ya Bahagon Basirin a ina yake? Yana dambe har yanzu?
A Fatakwal muka haɗu da shi lokacin da na fara dambe a Fatakwal. Da shi muka fara yin dambe. To ya ɗan buge ni sosai wajen kisa uku ne. To shi kaɗai ne har yanzu nake tunowa a baya. Ban san cewar ni ma fa da fa na ɗan sha wahala sosai lokacin da na fara. Saboda lokacin bahago ne shi, bahago ne ni kuma, yaron ya fi ni wayo lokacin. To ya buge ni wajen kisa uku. Ita kaɗai ce kisan da zan ce ma ni yau in na tuno ta a baya a wannan aka mun ina jin haushinta wacce ban rama ba. Sai wannan.
Ba wani kisa da kake jin haushi banda wannan kisan bai din?
Eh to kai dai in akwai wacce kake ganin ka taɓa gani an yi min wacce kake tunanin dole zan jawo da Allah ka faɗa.
A to misali ai yanzu ni ba ni aka buge ba, kai aka buge. Kila akwai wanda kila kai kana tana ta kila banda wannan. Wancan ta ce kana yaro, wannan kuma in ka taso kila in ka taso lokacin kila baka ma damu da harkar damben ba, amma wannan ka taso girma ya kama ka, ka san ciwon damben, ka san zafin ta, ka san rashin ta. Ai kila dole akwai wanda shi ka fi jin haushi.
Eh to gaskiya ni lokacin da na fara dambe, kisosin da ake mun, in dai wai kisa ce mai sunan kisa, kafin a mun ɗaya wacce zan faɗi sosai, sai dai wacce za a ga na dafa na tashi, ko gwiwata ko hannuna ya taɓa garin buge-buge na ko wani abu, duk zan iya dafa. San dai tsautsayi duk ta yanda ta zo za ka iya faɗuwa.
Haka ne.
To irin wannan ne zan iya cewa na fi samu a cikin harkar dambe. Sai dai amun kisan dai da zan ɗan dafa ko in faɗi kaɗan in tashi da kaina. Kaga kuma duk wanda suke mun wa'annan ɗin su ma ina duk na rarrama ma.
Haka ne. Bahagon Mai Bulala, ana ganin cewa yawanci ba kwa son zuwa wasu wurare yanzu harkar dambe.
Kaga akwai wani ɗan dambe guda ɗaya, ɗan Yalan Tula, lokacin da na dawo Kano, lokacin da ko daga Katsina nake ko daga Abuja, muka je muka yi dambe da shi ya buge ni. To kowa ga shi ma na rama, na ƙara rama. To kaga shi ne kuma na buge shi a Abuja. To shi ma shi kaɗai da zan iya cewa na ji haushin kisan da ya mun, saboda ranar da na je Kano ne ranar ya buge ni.
Ya ne sauke ka.
Eh to washe gari kuma na kama shi, nan ma bai ba, sai wani washe gari muka yi dambe na buge shi.
Haka ne.
Sai kuma wani mun yi dambe ma dai a wannan lokacin sosai, saboda lokacin daga ni sai shi aka fi son a garin ba.
Wai mutane suna cewa ma kaman kana shakka sa shi dan Yalan Tula na yanzu, tsoron an ce tsoron sa kake ci.
To ni da na mar kisa biyu, shi kuma da ya mun kisa ɗaya, za a yi tsoron shi?
Duk da haka ana ganin cewa baka son yin dambe da shi.
A'a wallahi babu wannan magana, yana da ƙarfi, yana da lafiya, ni ma ina da ƙarfi da lafiya ta damben. To da haka za a yi na ji tsoron shi kuwa?
Au ana ganin kamar shi ya koro ka da Kano, haka ne?
Na lokacin ma da ya bar Kano, ni ma lokacin nan ina zuwa na taho Katsina na ga babu yan dambe sosai a can.
Akwai wani ɗan dambe wanda ya taɓa korarka daga wani gari, ko kuma dai akwai da ke ɗan dambe ba sa son faɗan haka, amma kila na san aka gaya mun gaskiya. Akwai wani ɗan dambe wanda shi kake shakka, wanda shi ne in ka zo gari ka gan shi ba ka son zama?
A'a gaskiya ni wallahi kada ka ce kai ma ni ma na ba ma haka.
Eh.
Wallahi ni babu shi.
Saboda gaskiya ni duk wanda ya buge ni na buge shi, kuma akwai wanda kake ganin ya buge ni ban buge shi ba, faɗi shi waye.
A ban sani ba.
To shi yasa da haka ni bana wani tsoron wai don wani mutum ka buge ni a dambe, na san zan rama in Allah ya yarda. To shi yasa bana wai ba wanda zai ce wai dan ya zo gari na gudu na bar garin. Sai dai kawai
Amma da gaske ne 'yan damben suna gudu idan wani ɗan damben wanda kila shi na ba su wahala ya zo gari? Da gaske ne 'yan damben suna gudu su bar gari?
Eh, to gaskiya ana za a iya yi mana, saboda ka san me, akwai wanda za ga suna dambe da mutum, sai ga mutum ɗaya mutum ya ma kisa biyar ko huɗu ko uku duk a jere baka rama ba. To idan ka sa karaya a ranka, dole gaskiya zaka in ka gan shi ma zaka dinga jin ba daɗi, saboda kowa ya riga da ya sani abin da yake tsakanin ku da kai da shi, duk wanda yake wasa zuwa kallon wasan. To shi wannan in dai mutum ya ma kisa biyu ko uku a jere, dole zaka dinga zai iya sa ka bar gari, saboda ba za ka dinga jin daɗin dambe da shi ba, za ka dinga yi da fargaba, kana tunanin ko zai ƙara ma sun da kaga ya bubbuge ka.
Haka. Me yasa ku 'yan dambe ba kwa yin abin da 'yan damben da suke yi, 'yan damben ku 'yan dambe na yanzu? Misali da yanzu aka ce ga 'yan dambe, wani ɗan dambe gwani ya zo wani gari, kuma kila ma ya taɓa buge ka kuma bai taɓa buge ka ba, za ga gaggawa kake idan kai ma ɗan dambe ne, gaggawa kake ka bi shi duk garin da yake domin ka je ka yi dambe da shi, in ya taɓa buge ka kai ma karama ko kuma ya ƙara maka, kuma bai taɓa buge ka ba ka samu suna a kansa. Me yasa ba ku yin haka?
A gaskiya dai ni ba na yin haka tsakani da Allah dan
Kusan dukan ku 'yan damben ma ba ku yin haka, ba kai kaɗai ba.
Eh, to gaskiya saboda ai duk inda ka ga mutum an buge ka, kana zaune ma wata ran Allah zai haɗa ku da mutum, Allah kuma ya baka sa'a a kansa karama. To don haka nan ka bi shi wani gari ma kana iya zuwa ma Allah ya ƙara bashi sa'a, tunda dama to abin nan ma ban yarda da shi ba kenan ni akan wai in bi dan dambe wani garin kawai, in dai ta haɗa kana nan ina nan za a yi, amma wai in bi ka wani
Amma ba ka bin sa wani gari ko da ya taɓa buge ka, ka bi in ka ji shi a wani gari, misali ya zo ya buge ka a Katsina, sai ka ji shi ya cilla ya tafi Abuja, ba za ka bi shi ka nemo fansan ka ba?
Eh, in dai kisan da ya mun na jawo shi ko kuma ina so in rama a lokacin, to gaskiya zan iya bin nashi ma don mu je mu rama don mu dan ba. Amma kaga irin wannan ma duk bai da amfani, kana iya bin mutum din ma Allah ya bai sa ya ƙara ma, to me kenan aka.
Okay. Kusan za mu iya cewa akwai ƙungiyoyi ko kuma 'yan kallo suna cewa ba kwa son yin dambe a Katsina. Sai ku zo ku taru a Katsina, amma ga shi 'yan damben iya 'yan dambe, amma ba kwa son yin dambe, sai ma ƙarfe 6 kuke tuɓe. Wai me ya kawo wannan abin da 'yan kallo suke zargin ku da shi?
Eh, gaskiya yanzu ma a wannan lokacin ne sanyi ne, lokacin sanyi.
In ai ko ba sanyi ba ma kusan haka ne.
Eh, to Katsina gaskiya in kallon ba sa zuwa da wuri. Akwai sun fi irin zuwa irin 6, 6 daidai ko 6:30 ko 5:40 ko da 50.
To ai ku kuka saba musu da cewa kas ba sa zuwa da wuri, saboda kuna tubiya da wuri, kamar yadda misali ai kai ka zauna a Kano, kaga yadda ake dambe a Kano, irin da ga 5:30 ma an tubiya, ƙananan yara ma sun gama dambe 5:30, manya su shigo lokacin. Me yasa kuma nan ba ku saba wa da 'yan kallon da wannan yanayi ba?
Eh wallahi, an kallon nan din ne wani lokacin sun fi son yayi an fara damben manya ko manya sun tuɓe tukunna suke fitowa suke zuwa gidan damben. Kuma shine mu din ma tsakani da Allah, ni dai abin da nake badawa a tunanina, in na ga mutane ba su shigo sosai ba, sai in ga to ai ba wanda za a yi wa damben a samu wani abu ba su zo ba. Kuma in suka zo su kana yi za ka samu wani abu, amma in dai ba su zo ba kai damben wuri a nan Katsina, gaskiya ba a Sai dai ka ci bugun banza, sai dai ka je ka ci bugun banza, lokaci a ƙare ka ƙara gaba baka samu komai ba.
Sai dai ka ci bugun banza kenan. Ko bugun banza ka ci ba, ai jinga aka ɗauko ka, ko ai za sai kai ko dan mai gidan dambe.
Ya to ai wannan suka na ka ɗauka dinga za a je a yi wannan, mu ba a ɗauki mu dinga ba.
A kai kana so ka ce ba jinga kake a nan Katsina?
Ni ba dinga nake a Katsina ba, ina zama na ne kawai dai, kuma ina ɗan dena in lokacin tafiya ta yi zan ɗan yi wani gurin.
Haka ne.
Abin da nake zama da shi kenan a Katsina.
To Bahagon Mai Bulala, abu na kusa da na ƙarshe, ina ka fi jin daɗin zama a harkar dambe? Wanne gari ka fi jin daɗin zama?
Eh to gaskiya ni garin da na fi jin daɗin zama gari uku ne.
Wani ina ne ka fi jin daɗi? Ai ka lissafa uku, ai uku ba ɗaya ba ne. Ɗaya wanne ne ka fi jin daɗin zama a shi?
To gaskiya garanti ne na fi jin daɗin zama a Abuja. Abuja ma kuma irin Daidai.
Diye ko Maraba?
Saboda daidai gaskiya duk in na yi sati 2 ko 3 sai na yi damben ƙaruwa wanda zan samu wani abu da riƙe mai ɗan kauri a hannuna. To shi yasa nake jin daɗin zaman daidai, kuma daidai ko ba an kallo nan ma za ka yi dambe. Tunda ana kana samun abin da ake so a baka dama.
Abu na ƙarshe, Bahagon Mai Bulala, ana damben sarauta a Kano, kuma na san wannan shekarar ma ka shiga damben sarauta. Wannan damben sarauta ya koma shekara biyu biyu yanzu, tun daga kan damben Mai Takwasara da Ali Kanin Bello. Ka taɓa sha'awar ka zama sarkin dambe?
A ni ai da abin da Allah ya daidai ne. Ni dai gaskiya ne na so duk abin da nake a cikin wannan damben ga Allah ya bani sa'a. Saboda ko ma me na samu ba zan ce ba na so ba. Saboda ai ɗaukaka ce ta Allah, in Allah ya ce kai ne kai ne. Shi.
Yasa ni ban ce dai ba na so ba, ban ce kuma ina so ba. Duk abin da na samu ni a dambe, zan gode wa Allah ne.
Bahagon Mai Bulala, Audun Tunga ya yi sarkin dambe, a Gurmaɗa yake. Garkuwan Cindo ya yi sarkin dambe har sau biyu, a Gurmaɗa yake. Dogon Kyallu ya yi sarkin dambe, shi ma a Gurmaɗa yake. Mai Takwasara ya yi sarkin dambe, a Gurmaɗa yake. Kai me yasa ba za ka zo ka biyo ba, ka sha'awan ka biyo layin su?
A'a, ba na sha'awa na bi layin su ba ne. Ai in lokacin da zan bi layin nasu na zan bi. Ko ba haka ba? In Allah ya sa zan na ci, kaga ai kenan na bi layin nasu. Ba ai ba zan bi ba ne, kuma ba na ce ba na so ba. In na samu ina so. Kuma bin layin nasu dama ai ni ma abin da nake so ne kenan.
Me yafi baka sha'awa? Me yafi baka sha'awa idan aka ce yau gashi ka zama sarkin dambe? Me yafi baka sha'awa a harkar wannan damben sarauta da ke? Me yafi baka sha'awa a ciki?
Gaskiya ni babban abin da ya fi bani sha'awa guda ɗaya ne zuwa biyu, saboda gare na samu wannan takobin, ga na samu wannan naɗin da ake ɗan yi da kuma yar motar nan da ake sawa, dan dinga ni ma hawa ina ɗan yawo na.
Kai kai ta fasi ana cewa kai ana cewa sarki sarki ko.
Ni ma na samu sa'a To ni ma na samu sa'a. Kuma zan je gida da ita dan nuna abin da na samu a harkar dambe. A san ba ai duk wanda ya ji an ce sarki, ba ƙaramin magana ba ce.
Ya doki nan to da ake hawa, shi ma baya burge ka?
Duk yana burge ni, yana burge ni.
Kana sha'awa ka ga an dora ka a doki ɗin nan?
In lokaci in Allah ya da yi ina so mana, amma in lokaci in Allah ya da ai zan yi ma, in Allah ya ba da sa'a, eh.
ana sa sarki. Abu na ƙarshe, Bahagon Mai Bulala, me za ka rufe mana da shi wanda ba mu tambaye ka ba?
To wanda ba ku tambaye ni ba kenan, wani kamar wanda?
Eh, wani abun da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba yanzu ana tattauna ta.
A ni ba abin da zan ce, kawai ni dai ni ƙare.
Ba za ka taɓa wani batun Sanata Tawa ba, Sanata Tawa mai gidan ku?
A Sanata Tawa an tashi, ai uwar ɗakin mu ce wannan sosai. Kuma Sanata Tawa ina mata godiya sosai sosai, tana mana ƙoƙari gaba ɗaya, ba ma ni kaɗai ba. Duk wani Gurmaɗa da yake Najeriya, yake zuwa ko ina ne a faɗin Najeriya, inda yana da to gaskiya sanata tana taimaka mana matuƙa sosai. Kuma muna mata godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, ita da kakanta Professor Kawoji. Eh, muna mata
To da ita sanata Tawa ana ganin kawai za ta sai da kai ma, ita ce kan gaba wajen sai da kai a ɓangaren gudu.
Na sanata ai in ta ga ma mai sai da ni ma tana iya ai bala'i da ita, saboda sanata ai A cikin yaran sanata na Gurmada, ni ma ina daga ciki wannan dai ta tabbatar da cewar ko tana ko me ake mata za mu zo mu fidda ita kunya, mu yan wasan ta ne sosai.
Ba sai da kai ba?
To a ciki ina daga ni ma na ɗaya, in ban zo na biyu ban zo na uku cikin yaran ta na Gurmada.
Haka ne.
To ga kuma ai wa ɗakin mu ce dai mu ce mata Allah ya saka da alkhairi.
Wani sako za ka miƙa ƙungiyoyin dambe karanka ta kaf na Najeriya?
To abin da zan ce wa ƙungiyoyin damben Najeriya gaba ɗaya, zan ce musu kawai dai tsaya su riƙe amana da 'yan damben su, su dinga taimaka mana, muna sanin abin da muke samu, don mu ma wata ran ba za a yi ba, wata ran lokaci komai lokaci ne, wata ran za ka bar damben ma gaba ɗaya. To amma haka in ƙungiyoyi suna taimakawa mutane, to za ka dinga samun abin da za ka wani Ɓangaren harkar wasan, irin kamar an sa mutum kuɗi zai damba da wani, yana yin damban nan a dinga taimakawa, ana gangan ɗamar kuɗinsa a basa ya uzurin shi da su, saboda ai dama kuɗin ya fito nema.
Wani irin taimako kake so? Haka ne.
Kuma su suka sa shi wannan damban. To wasu ƙungiyoyin suna iya kai damban ma sai da a raba kuɗin biyu, a baka kwata ko rabi, kuma a ce za a baka 200,000 ko 150,000. To in kai damban bai fi a baka 50,000 ɗin ba. Ka kuma wannan 50,000 ɗin ya ƴan uwanka ma na suke gurin, ya za ka yi musu? To shi yasa zan ce kawai dai ƙungiyoyi da Allah su dinga yin haƙuri, suna taimaka, suna cika alƙawari, suna biyan 'yan dambe haƙƙinsu sosai, saboda kowa yanzu yana ya san abin da yake wannan wasan ana samu don samu, ko ba haka ba?
Haka.
To shine kawai abin da zan ce.
To masu kallo, kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da shi Bahagon Mai Bulala, wanda da ake zargin cewa zai tsallake tsalle daga Gurmaɗa ya koma kudu. To masu kallo, kun ji bayani na Bahagon Mai Bulala, in ma zai koma kudu, in ma ba zai koma ba, kun ji batu daga bakinsa. To masu kallo, kamar kullum dai ni mai gabatarwa sunana Aliyu Muhammad, kuma idan wani lokaci ya ƙara bamu dama za mu ƙara nemo Bahagon Mai Bulala mu ƙara tattaunawa da shi a wani wato wani ɓangare kuma wanda ba wannan ba. Bahagon Mai Bulala, mun gode da shigowa wannan fili, kuma mun gode da wannan lokaci da ka bamu.
To ni ma na gode.
Assalamu alaikum.